Dan uwanmu ya rubuta takarda ya ce yana malam fatan gamawa da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama gaba ɗaya lafiya lau. Ya ce ina neman addu'ar ka da yan uwana musulmi na wannan masallaci akan Allah ya kuɓutar da ni daga halin da nake ciki na har abada. Na gode. Yana cikin wani yanayi, bai faɗi me halin ba, amma dai damuwa ce kuma abin ƙi ne. Muna maka addu'a Allah ya yi maka abin da yake damunka. Ya Allah, ba shi kaɗai ba, Allah ka sani muna da matsaloli, ya Allah ka sani muna da larurori, ya Allah ka sani muna da buƙatu, ka fi mu sani, ka fi kowa sani. Ya Allah, duk wanda yake da matsala ko damuwa, Allah albarkacin zama da muke a wannan masallaci dan kai, Allah ka yaye mana damuwar. Duk abin da yake tsoratar da mu, Allah ka mana maganinsa. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa, Allah ka inganta mana ita, Allah ka ba mu rayuwa ingantacciya, mu koma gare ka cikin ni'ima da yalwa. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ya halatta a yi wa mamaci alama ko shaida a jikin kabarinsa bayan ya mutu? Na'am, asali kabari a bashi haka, asali kabari a bashi haka, kar a sa mai komai. Amma ba laifi idan an sa wata alama ba rubutu ba, kamar dutse aka ajiye a kai, wannan ba laifi, kamar yadda Sheikh Albani ya bayani a cikin Ahkamul Jana'iz, Allah masa rahama. Wani dan uwansa ya rasu, sai ya ajiye dutse a gun, ya ce ya ajiye ne don ya zo ya gane kabarin dan uwansa in ya dawo. To zai iya yiwuwa saboda yawan kabarurrukan da dadewa da shekaru, in ka dawo sai ka bata, ka kasa gane ina ne kabarin babanka. Duk da ba sharaɗi ba ne in za ka yi mahaifinka ko mahaifiyarka addu'a sai ka je gindin kabarin. In ka je gindin kabarin, wannan ablagh ya fi tasiri wala Allah wajen ƙara maka tausayi da jin wani abu. In ko baka samu dama ba ka manta, kawai ka tsaya a cikin kabarin kai ta mata addu'a, Allah zai kai mata kabarinta. Kai ko baka je kabarin ba ma, in kai a gida Allah zai kai. Amma zuwan ka kabarin shi kuma yana da amfani gare ta da kai da kuma sauran musulmi. Dan duk wanda ya je makabarta ya addu'a, to ba wa mamacinsa kaɗai ya yi wa addu'a ba, ya hada hadda mamatan wasu. Kuma dalilin zuwa kabari, ziyarar kabari shine tunawa da lahira da tunawa da nima zan taho. Dalilin ke ƙasar zuciyar ɗan adam rashin zuwa makabarta, rashin bin jana'iza. Zuciyar mutum tana ƙeƙashewa ta bushe ƙyamas idan ya zama baya raka gawa, in an yi mutuwa baya zuwa, baya zuwa ya ga yadda ɗan adam yake kwance, zuciyar tana bushewa. Amma duk wanda zai rinka zuwa kabari, yana zuwa ya dawo, yana tsallakawa yana gani, zai ce ni ma fa yanzu wata ran ni ne a nan. Kaga mutum mai daraja, mai matsayi da ɗaukaka da yalwa da wadata, wani bai san adadin gidajensa ba a garin nan, kadarori, filaye, bai san adadin abin da ya mallaka ba. Amma malam an kai shi makabartar Ɗan Dolo, sunan wata makabarta ne a nan Kano, saboda wanda suke nesa ne. An je an binne shi a wani wuri da aka je ma sai da aka da kyar aka samu wurin, tsakanin kabari da kabari aka tona, aka ɗan yi squatting, aka yi squeezing, ana tonan kabarin sama ana taɓo tukunyar maƙocinsa, haka aka zura shi a makaifa. Wanda motocinsa kaɗai in kaga yadinsu inda ake fakin ɗinsu a duniya, hankalinka bai zai ɗauka ba. Wannan wa'azi ne, wallahi wa'azi ne. Malam, akwai mutumin da falonsa kaɗai ya kai masallacin nan. Wannan ba ƙwarai kwa da gaske, falon kurun ya kai wannan masallaci, in ma bai fi ba. Kujeru ne kala kala, can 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 can. Amma abin mamaki, za a kai ka abin ne ka faɗin kabarinka, ba na jin a samu kabarin da ya kai wannan tebur ɗan firit. A haka fa ake zura mutum, ko juyi ba za ka yi ba. Da kuma ka mallaki kaza, ko ka yi ta rikici, ka yi ta cin filayen mutane, ka yi ta siya kana ɓoyewa kana riƙewa, an ce ka sayar ka ƙi ka sayar, ka mutu a banza, ka tafi ka bari an sa ka a matsatsen wuri. Wannan zikira ne liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Da ka nutsu.
Wannan duniyar da kike ganin ta, ba abin da ya kai ta yaudara wallahi. Kuma wallahi ba ta da daɗi, wallahi ba ta da daɗi. Duk abin da kake tsammani mai daɗi ne a duniyar, faɗe shi. Kwana nawa yake, shekara nawa yake yi? Ba ka da wani kwanciyar hankali in banda ka bi Allah kurum. Shine zaman lafiyanka wallahi. In wadata kake ji da ita, duk abin da kake ji na wadata, sai bakin ciki ya zo ma, ko matarka ta ɓata ma, ko ɗanka ya ɓata maka, ko abokin kasuwancinka ya ɓata ma, ko gwamnatinka ta ɓata maka, ko malaminka ya ɓata maka, ko wani ya ɓata maka. Damuwa ta yi wa mutane yau, yawanci mutane suna da hawan jini, damuwa, larurori, ba daɗi. In abinci ne, duk inda ka ci, ka ci, ka ci, sai ka ji ya ishe ka. Duk abin da ake sha'awa ka faɗi shi menene, an sa ma shi a gaba, ka ci, ka ci, sai ka ji ya ishe ka. An kama shi suka ji ya ishe ka. Bari ba ku wata kisa, amma ka ku yi dariya. Lokacin muna Madina, mun je da matanmu. Ina iya tuna wata rana na dawo daga harami, sai na dawo, sai iyalina ta kama abinci da nama a ciki. Ina iya tuna na yi faɗa a ranar, ba na ce a daina samun naman nan ba, ni ai mun miyar kuka ta gida ta gargajiya, kuka nake so, ba na son naman nan. Wato an ci naman, an ci naman har an gaji, hatta kai ga iyali za su min abinci da nama ina faɗa. Da na dawo Najeriya sai na ce wayyo, wallahi tallahi ko wata 2 ban yi ba sai da na gane kuskure na wallahi. To haka abu yake, in ɗan adam ya samu abu a wadace, to sai ji abin ya ishe shi, daga sha'awar abin sai ga ya kaki shi. In abun hawa ne haka ne, in riga ne haka ne. Kuma ku riƙe wata ka'ida, na sha faɗa a karatu, duk wani abin da ake jin daɗinsa gaban shekara 10. Ko me gida ne ka gina ko in ka zauna ciki shekara 10, in Allah ya sa da kafin ka gama shekara 10 nan wani ya gina wanda ya fi naka, ko a garin ku, ko a state ɗinku, ko a wata jiha, ko a laƙe-laƙen ka gano wani ya gina ya fi naka. Ba mota ba, duk wanda ya sai mota a garin nan ko a wancan garin ko a ina ne, ba ana yayinta ba, ka ba ta shekara 10, ya hauta shekara 10, wallahi azimu sai an gama yayinta sai ta fita a ranshi. Ba aure ba, duk wanda shekara 10, tab matan yanzu ka shekara 10 da ita, a ina, ai ba a kaiwa wannan shekarun, ai sai ka ji ta ishe ka. Riga shekara 10, babu riga shekara 10. To me shekara 10? Mulki shekara 10, bakin cikin da za ka yi tattararwa a cikin wannan shekarun kafin ka kai 10, Allah ya barwa kansa ne. Ana neman ranka, ana neman rayuwarka, ana neman mutuncinka, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ka faɗa mun menene za ka yi shekara 10 kana dawwama da shi? Sai imani, sai imani. Wannan shekara 10 na baka da yawa ne. Shi yasa wallahi wannan duniyar duk wanda ka gan shi ya rudu a kanta bai san ta bane. Idan ka ji masu halin suna maganan matsalolinta, wallahi za ka yi mamaki. Kaga mutum ya tamfatsa gida iya ganinka, amma wallahi in ya shiga ciki baya iya bacci. Wallahi da yawansu sai da allura suke bacci. Ba sa faɗa ne, allura wallahi mutum sai duk duwawunsa ya soke shi da allura saboda baya iya yin bacci. Allah, wani matarsa ce take masa. Wani fa bacci ya samu na awa 2 fa ya buga wa likitansa, "Congratulations my doctor." Ya ce, "What happened?" Ya ce, "Yau awa 2 na bacci." Ce, "Ah, congrats." Baya iya baccin awa 2, amma yana da miliyan tafi dubu, yana da kamfanoni, yana da kaza, yana da kaza. Bacci wasu ba sa iya yi. Kai kunan kana nan kana zage-zage talaka, yanzu nan in a bakin titi sai ga mutum ya kwanta yana bacci. Na ga wani a bakin kwata a ƙofar gidansa, a gindin kwata ba, ga sauro ga mai, wallahi har da munshari. Na ce ka talaka ya more malam. Wani kuma ya shiga gidansa ya sa kyamara, ya sa sakata, ya garkame, ya kunna AC, ya yi kaza, a hakan ma da bindiga a gefe, da ya ji bururu ba zai iya bacci ba. Eh, a cikin duniya ta da wani daɗi wallahi. Allah ya mana afuwa. Da haka in ka sa wata alama ko wani dutse haka ko wani abu ka kafa da sauransu, wannan ba laifi. Masu shuka bishiya akan kabari a cewa wai wannan bishiyar za ta yi kaza, wannan ba daidai bane, kuskure ne. Yawwa, wai na shuka bishiya saboda wannan bishiyar rahama ce gare shi. Rahama, dan adam yana samun rahama idan ya aikata aikin da zai samu rahama a duniya.
Malam, wace addu'a mutum ya kamata ya rinka yi wa iya mahaifansa bayan rasuwarsu? Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Qur'ani ne ya faɗa, Allah ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina yaro ƙarami. Mai talimi ya ce duk wanda ya yi sallah ya gama bai tuna da iyayensa addu'a ba, ya munanta ladabi ga Allah. Duk sallah sai ka sa iyayenka, babanka da mamanka. Kama saba nafila sai ka kira iyaye, kuma ba matsala. In ka tuna iyayenka, naka 'ya'yan in ka mutu za su tuna ka. In baka tuna iyayenka ba, wallahi al'azim kai ma naka 'ya'yan ba za su tuna ka ba. Kana mutuwa da sun gama rabe abin da ka ba su, sun manta da kai. Da yawa da yawa 'ya'ya sun manta ina kabarin ubansu yake. Ubansu nan shi ya musu, shi ya musu, shi ya musu. Amma yau malam shekara ɗaya ta yi yawa mun manta kabarin iyayenmu. Haka haka dalhaya, haka duniyar take, mayaudariya mai cike da yaudara. Ɗanka yana ji da kai, kana ji da shi, a je abun ne ka ya gama koke-kokensa, duk inda ka kwashi wata kaza wata kaza, to baya ma zuwa. Mutum nawa ne ma suke zuwa ziyara suke gaida iyayensa a kabari? Mutum nawa ne? Waye yake ware lokaci ce bari in je makabarta kaza na yi addu'a wa malami na, ko na yi addu'a wa iyayena, ko na yi addu'a kaza? Yanzu da yawa akwai Ahlus sunna da yawa ana son Malam Jafar, ana ƙaunarsa, amma ka ritsa shi a wace makabarta aka binne Malam Jafar, wallahi bai sani ba. Wallahi bai sani ba. Ko ziyara da yau, ai malami na ne, na karu da shi a karatu, bari in je makabarta in yi mai addu'a. A ina kabarinsa yake? Babu, bai sani ba. Yana nan yana ta zafin sunna kuma yana cewa shi kaza. To uban shi ma da ya haife shi, shi ma haka. Wani ya ce wallahi na manta ina babana ma aka binne shi. Ana ta buga duniya. Allah ya mana afuwarsa. Idan mutum yana sallah ya zo zai yi karatu a ɓoye sai ya manta ya bayyana. Idan aya ɗaya ne ko biyu ya bayyana babu komai. Dai ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah ko azhar ko la'asar akan je yana bayyana aya ɗaya ko biyu. Wannan yana idan ya tunatar da masallata su dawo hayyacinsu, sannan kuma ya musu wa'azi da ayoyin da yake karanta. Amma in ya wuce haka, malaman fiqh suka ce to ya zo da rafkanuwa, sai ya sujada ba'di. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Wai akwai wasu mutane da suke da ɗabi'a suna saduwa da iyalansu a cikin banɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya sauke. Banɗaki dai wajen ƙazanta ne, kuma in za a sadu da iyali ana ambatan Allah. Ba ka girmama iyalinka ba, ba ka mutunta kanka ba, ka mutunta wannan sunna ba. Banɗaki. Allah ya sauke. Kuma wallahi yawanci irin kallace-kallacen blue film ɗin nan, fima-fimai na turawa, shi sa mutane suke irin wannan ɗabi'u marasa kyau. A kiyaye kar a yi, shi ya fi dacewa. Malam, ya halatta mutum ya haɗa salloli har guda biyu ko uku saboda ba shi da lafiya? A'a. Dalilin haɗa sallah shine tafiya. Mutum yana tafiya ko ruwan sama shine dalilin haɗa sallah. In mutum bai da lafiya zai sallarsa a kan lokacinta, in zai iya a tsaye yayi, in bai zai yi ba yayi a zaune, in bai zai iya ba yayi ima'an. Amma saboda kansa yana ciwo ya haɗa azahar da la'asar, la yajuz. Ko kuma ya haɗa magariba da isha'i, la yajuz. Da kuma wasu da suke jahilci ma, wani wai ya zo wai zai haɗa sallah sai ya ɗauko wai asubahi da azhar. Ya yi asubahi wai saboda yana kan tafiya bari ya jawo azhar ɗin sai ya huta. Wai jahilcin ya kai har sallolin da ake haɗa su abokanan juna ba mu sani ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Idan malam ya ce, wannan ya ce, malam assalamu alaikum. Idan liman yana addu'a akan mumbari ranar Juma'a, yaya mamu zai kasance? Zai saurare shi ne ya amsa da amin a cikin zuciyarsa, saboda an hana yin magana a lokacin da liman yake huɗuba. Da haka zai faɗa amin a zuciyarsa. Kuma amfanin in an yi addu'a ka ce amin, da kai da wanda ya addu'a duk ɗaya ne. Yanzu idan na ce jama'a Allah ya mana rahama, kuka ce amin, daidai yake da ni da na ce Allah ya mana rahaman nan. Wannan addu'ar da na yi kai ma kamar kayi wa kanka ne, wanda kuma yin shiru ya fidda kanshi. Shine amfanin idan ana addu'a ka ce amin. Sannan kuma mala'iku ma suna fa'ammalawa, suna cewa amin.
Me ma'anan amin? Allahumma stajib, Allah ka amsa, Allah ka amsa. Wai wannan ya ce ina son ƙarin bayani akan salatul awabina, salatul istikhara, salatul ishraq da salatul duha. Salatul awabin sallar duha ne. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, ya ce salatul awabin hina tarmidul fisal. Yana bayani akan lokacin da ake sallar walaha, sallar masu komawa ga Allah. Ita ce idan rana ta fito, lokacin da 'yan maruƙa suke, rana ta ɗan yi zafi, suna ɗan ɗaga ƙafarsu haka, ba sa iya taka yashi. A zahar ba ta yi ba, rana ta ɗan fara ɗagawa. To shi ne lokacin sallar walaha. Sallar walaha mafi ƙarancinta raka'a biyu ne, mafi yawanta raka'a takwas ko raka'a huɗu. Da yawan malamai sun ce raka'a huɗu, haka aka ruwaito annabi yana yi. Ba a yin sallar walaha raka'a 10 ko raka'a 20, a'a, raka'a biyu mafi karanci, ko raka'a huɗu ko raka'a takwas. Da yawa sun fi rinjayar da yin raka'a huɗu ita ce sallar walaha. Sallar walaha ba daidai ba ne da ake cewa wai sallar tsofaffi ne, ba haka ba ne. Kawai dai da ɗin an fi ganin tsofaffinmu na da, tsofaffi na da, ba na yanzu ba, su ma galibin su ma 'yan duniya ne, wayoyi ne a hannunsu yanzu. Sai wanda Allah ya zaɓa su suke. Iyayenmu kakanni da za ga tsohuwa tana sallah wala. Wallahi malam, kasuwa in suka je suka kasa kaya suna sai da kayan miya, in lokacin walaha ya ce sun tashi suna walaha. Da yawa a tike mutum ya kasa dabbobi a ciki, sai ga yadda sallaya sai yake tafiya zai je sallah walaha. Malam, mutane sun yi ibada, ba su da zurfin ilimi irin namu, amma sun fi mu zurfin ibada. Mu kuma yanzu ga karatun ana ta buga shi, ana ta yi social media ne, a masallatai ne, a ina ne, amma ibada ta gagara. Wallahi yanzu malam zaka irga mutane da yawa zaka ba sa sallah wala. Ji suke yi ma ba tasu ba ne, ba ta shafe su ba. Hatta wacce ake dan zama ma da asubahi a dan zauna a masallaci, in rana ta fito ka tsaya ka dan yi raka'a biyu kai addu'a ɗin nan, wasu ba sa yi. Wanda aka ce idan kai wannan fa kana ladan hajji da umra, hajji da umra fa ta maini ta maini. Wanda ya zauna da asubahi, Allah ya baka lokaci ka zauna kai zikiri, ka ambaci Allah, ka karanta Qur'ani, ka zauna inda kai sallah, kai raka'a biyu, ka ɗaga hannu lokacin shuruk rana ta fito, kana da ladan hajji da umra. Amma yanzu masallatanmu sun zama kufai. Ai wannan kan masallatan Ahlus sunna ne ma ake rayawa, ai sauran masallatai kam Allah zai sauke kawai. Wani ya ce dama duk inda kaga ana raya masallaci to na sunna ne, wancan kam sai dai addu'a, sai dai da'awar muna son annabi, amma aiki babu. Dan haka ka samu wannan shine salatu duha. Kuma ana yi ko yaro ko ƙarami ko mace ko namiji ko babba ko waye, kowa ma yana iya yi. Annabi yana yi, matansa suna yi, duk sahabbai suna yin salatu ad-duha. Shi yasa malaman fiqh duk littattafai sun kawo, sun yi bayani akan muhimmancin salatu duha. Salatu shuruq, ashuruq ita ce sallar fitowar rana, ita ce in mutum ya zauna a masallaci yayi zikiri wanda na yi bayani, da rana ta fito sai ka tashi kai raka'a biyu. Wannan kuma in kana cikin masallaci kenan. In kana cikin masallaci kai zikiri, kai zikiri, ka ambaci Allah, shikenan. Ibn Taymiyyah ana ba da labari a rayuwarsa a ƙarshe, malam idan ya sallah asubahi inda yake baya tashi sai azhar, sai yayi azhar yake tafiya. A hakan ma yana bayani, ya ce yana da na sani da ya bar rayuwarsa ta kubuce mai, ya shagaltu da wasu abubuwa, bai yi ta zikiri yana ambatan Allah ba. Yana magana akan muhimmancin zikiri, ya ce zikiri in ka yi ni kana yin sa ma ai baka gama biya ba ai. Musamman malam waɗanda Allah ya hore musu hanyar neman abincin su ba wahala, in baka tsaya kai zikiri ka ambaci Allah ba, me za ka yi? Allah ya hore maka, kai baka da takura sai ka fita da sassafe. Ba malamin makaranta ba ne, ba waye ba ne, ba mai aikin sana'ar hannu ba ne, ba direba ba ne, ba wasu Allah ya hore musu hanyoyin sana'ar su don su yi ibada su samu aljanna, amma ba su gane ba. Jam'i ka ga mutum sana'arsa ba wahala ba. Akwai wanda fa kasuwa fa wallahi bayan azhar kawai zai je, da ya je ya dan zauna awa ɗaya ya dudduba yara ya aka yi lissafi shikenan ya gama. Amma wallahi sai ga baya iya zuwa magariba isha'i a masallaci yana jam'i, dan darasi da karatu da ake baya iya zuwa, sai dai ya je majalisa a wanke mota a yi fakin ɗinta a ta surutu a bakin gari, a ci balangu, a ci tsire, a ci Waye sunan shi, a gama zagi zagin mutane a koma. Allah ya sauke mana, ya gyara halin mu. Sai salatu, na yi magana salatu duha, shi ita ce da al'awabi da salatu duha duk ita ɗaya ce. Tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa aljanna mu koma. Ya ce wai yarinyar da zai aura ba su da halin da za su aurar da ita, ya halatta na fitar da zakka na bata ko ita ko iyayenta su yi kayan ɗaki? Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. To ita yarinyar da zaka aura, ita yarinyar da zaka aura, me ya fidda ita daga cin zakkarka? Iyayenta me ya fidda ita? Ka aure ta ne? Ai bata zama matarka ba. Da ta zama matarka ce to wannan wani issue ne, amma yanzu bata zama matarka ba. Iyayenta ba shi ya fi ma cancanta ai ka taimaka musu. Don haka in dai halaccin ka ba wa budurwarka zakka ne, to ka ba da zakka kuma ka sada ma zumunci, wannan ba laifi ba ne. Ko ka ba wa iyayenta zakka ba laifi ba ne, wannan in halaccin a ba da zakka ne. Abu na biyu, maganar aurar da yarinya a kashe kuɗi, gado, katifa, kayan kicin, kayan kaza, wannan fa jama'a al'ada ne. Na ce al'ada, haka muka tashi muke yi, al'ada ta yi favorin ɗinmu mu ɓangaren maza, amma asali ai miji ne ya kamata ya yi. Yanzu a ɗauki 'ya a baka, gadon da za ka kwanta da ita sai an kawo maka, kuma ka rufe ido sai ka karɓa. Kujerun da za a shimfiɗa mata, abokananka ba da kai kake amfani da shi, sai an kawo maka. Kayan kicin ɗin da za ta yi maka abinci, bayan bautar da za ta mata dafa ma da rana da daddare, cokalin da za ka ci abinci sai ta kawo maka. Kwanan da za ta zuba ma abinci sai ta kawo maka. Zanin gadon da za a shimfiɗa maka kwanta, ce ake gadon baba, sai an kawo maka. Kuma nan kana buƙatar sai an kawo maka wani aya ko hadisi, kai kanka ka san Allah dai ya taimake ka, al'ada ko haka ake. Nana Aisha da aka kawo ta gidan Annabi, komi ba zo mata da shi ba sai akwai shi. Komi haka suka zo suka kawo ta. Asali shine duk wanda zai aure itanadi gida da abin da za a ci, da abin da za a dafa abincin, da wurin kwanciyar, da suturar matan, da komai, shine asali. Amma ihsani, shari'a bata hana ihsani ba. Yawa, dan ni ma ban isan ba da wannan fatawar yanzu ban don abin ya zama mun matsala. Mu muna ɗaukan abin da iyaye mata suke kyautatawa ce, amma ideally miji ne kamata yi. Kuma karab ka ka je ka duba ka gani, wa zai kawo shimfiɗa? Kai za ka kawo shimfiɗa. Amma mutum wai sai ya zauna, wani yaro ya zo ya same ni, malam ni al'amarin nan na kasa gane musu, iyayen yarinyar nan an daga mun aure, an daga, an daga, kaza kaza kaza. Na ce kamar ya an daga? Wai kullum wai ba su shirya ba, kaza kaza kaza. Na ce a to ba su shirya ba mana, kai tunda kana son ta kai ka shirya ba sai ka yi auren ka ba. Akwai laifi dan ka sai mata gado? Akwai laifi dan ka sai wa matarka abin nan? Yanzu wanda suka waye malam, komai suke a gidansu, kawai yarinya ake kawo musu. Wallahi malam, kuma ya fi maka yanci kawai, sai dai wasu iyayen yan taurin kai, wai wai kaskanci ne bara je ba. Duk uban da aka yi masa wannan, ka karɓa ka rabu da shi, kana shirme. Ka yi ɗakin ka, ka shimfiɗa gadonka, ka yi kayan kicin ɗinka, ka kira yarinya ta zo an baka ita, ka sa ta, ka karrama ta, ka girmama ta. In ka sallame ta ka ce ɗaya biki haɗa duk ki tafi da shi, me a ciki? Zan ƙaro wata sabuwa in sake mata. Wallahi yanzu malam wanda suke da wadata suke da addini haka suke yi. Amma mutum wai ya zo wai zai aure wai ya takurawa, ka ga yarinya mai ɗan haske da dama amma iyayenta masu ƙaramin rauni ne, ka taimaka mata ka yi. Gadonka ne, katifarka ne, komai naka ne. Wasu ɗin idan an zo suna rashin kirki, in ta sallame ta sai ya riƙe kayansa ya ce ai dama baki zo da komai ba. Wasu na gori. Karimi baya gori. Karimi duk mai mutunci baya gori. Kai yanzu in an lissafa abin da matarka take maka, kai ka biya? Ɗan adam a ɗauki mutum a baka a ajiye maka, ya maka da safe, ya yi da daddare, ya yi da rana, in bai yi daidai ba ka hau shi da faɗa, kuma ya kuka, kuma ya zo ya baka haƙuri, kuma a je gidansu iyayensa Su zo su ce Alhaji ka yi haƙuri, a yi haƙuri. Galiban Bahaushe ba Fulatani abin da fa muke kenan. Sai mutum i gasa yarinya, i mata azaba, i mata komai, ta kai shi ƙara wajen iyayenta, kuma su zo suna ba shi haƙuri, ka yi haƙuri ka riƙe ta. Ko mutum ce tashi ki tafi gidan ubanki. Me kake nufi? Ki tafi na ce sai na neme ki. Da ta tafi ɗin nan kace sai ta neme ta, duk kwanakin da za ta yi a gidan ubanta, abincinsa na safe da na dare da na rana wallahi yana wuyanka. Ko baka kai musu ba, Allah sai Allah ya tambaye ka. Ah, to ai lokacin matarka ce, ciyar da ita da shayar da ita yana kanwa. Ku ba da ansa mana, kuna shiru. Yana kanka dai kai. Kaga wani mara kirki wai yana kanka. Kamata idan ka kora ta ka haɗa mata da kuɗin abinci. Ina gaya muku mun sauka ne, wato muna al'ada wani lokacin al'ada da ake hatta wuce gona da iri. Ai yanzu Alhaji ba wai maganar zakka ba, je kai mata sayayya kurin ka aura ka kawo. Da za ku rinka haka wallahi malam da kun rage yawan bugare da 'yan mata da suke titi. Mutum yana da miliyoyin kuɗi wai yana jiran sai an siyo masa gado an kawo masa. Kana da 100,000 kaza kana jiran wai sai an kawo maka. Wani fa saboda rena hankali da ya zo ya ga kayan ya haka ya haka, ke iyayen nan ke wani abin suka sai miki. Wallahi haka yarinya ce ta kuka cewa ai mijinta ya zo ya rena abin da iyayen suka mata. Wannan jahiliya ne wannan. Baka da karamci da gara. Wai mutum sai zo zauna, wani ya je ya yi aure budurwa, ya kwana ɗin sati ɗin sa abin nan, sai ya zo shi ke iyayen uwa sa gara ne? Kaga ne gara ma wani ba a siyo maka shinkafa, a siyo maka taliya, a siyo maka mai, a kom an kawo maka yarinya, an kawo maka kayan aure, an kawo maka kaza. Haba dan Allah, rayuwa ta canja, ya kamata ku sauƙaƙa wallahi. Duk wanda yake da rufin asiri, kar ma ka ɓata lokaci kana jira. Yi gado, yi katifa, yi kayan kicin, ba sai ka shawara ba, ka cika mata ɗaki da shi. Ita ɗin darajar ta tafi wannan kayan wallahi. Me wai me amfanin ma arziki ma baka ji yadda masoyinka daɗi ba? Bari da aka ta'ala abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko ta shi Allah ya mana afwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.